Amana ko Fansa, kashi na huɗu. Alhamdulillah. Relax baby, I'm not going to hurt you. Me yasa kika gigice haka? Tsoron me kike ji ne haka? To ga mu nan dai cikin kashi na huɗu. Labarinmu mai taken Cin Amana ko Fansa. Babu tsoro, ba tsoro nake ji ba ya Kamal. Babu kaya a jikina ne hakan din shi yasa. Ka fita in sa kaya tukun sai ka dawo. Ta yi magana bakinta na rawa kamar an jona mata shokin. Kin manta da cewar ne mijinki ne? Ko fa a tsirara kike yanzu? Allah ya yarje min na ganki a haka, kuma ke ma kin sani, kuma bana son ki sa kaya, ki bari sai da safe tunda baki son mu, bana son musu kuma kin sani. Shiru ta yi domin ta san ya fi ta gaskiya, amma a tsorace take da shi. Bata gama guntun tunaninta ba ta ji bakin shi cikin nata. Kissing ɗinta ya fara, ya yi kissing ɗinta sosai, very romantic. Tuni ta fara enjoying na abin da yake shiganta. Gefe guda kuma hannun shi ne yake yawo a sassan jikinta. Lokacin da ya gama kwance tawul ɗin da ke jikinta, hankalinta ya ɗan dawo jikinta, ta riƙo hannun shi ta fara magiyar ya ƙyale ta, amma ina, take kuwa ba zai haƙura ba, domin a kan kari a lokaci ake sallah, in ta wuce ramako ne. Kamal bai ji ba bai gani ba, ina bai ma san magiyan da take ba, yana dai jin shi a wani duniya ne wadda ko da wasa bai taɓa ɗaukar akwai wannan duniya a nan ba. Ashe dai geographers da suke bayani da gaske suke da suke cewa duniya kala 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 ce, kuma duniya kala tara ce. To bai shaida ba sai a yau dai da ya shiga wata duniya wadda bai san sunanta ba, ya tabbatar da eh, duniya ba kala ɗaya ba ne. Kafin ya samu ya saurara mata, lallai kam an yi yaƙi. Da ƙyar ya saurara mata, banda kuka ba abin da take, ta yi lamo sai albarka da yake ta ɗora mata. Daga nan kuwa ya ɗauke ta ya kai ta toilet inda ya haɗa ruwan zafi ya sa ta ciki. Kukan shagwaba take masa yayin da yake rarrashin ta. Daga nan kuwa wankan tsarki ya sa mata tai, ya ɗauko ta suka dawo ɗaki. Zanin gadon ya ja ya rufe su suka kwanta, sai shagwaba take zuba masa san ranta, shi kuwa sai rarrashin ta yake tamkar zai yi kuka shi ma. To shi kenan, kafin dai in wuce zan ɗan yi wani tsokaci a nan. To ba wani abu ne zan yi bayani ba sai illa abu ɗaya wadda na fahimci kamar wasu ba su fahimci bayanin da na yi ba a littattafai da suka gabata a baya a kwanakin nan, inda nake cewa masoya Taskar Ɗan Hamza na Maiduguri, jihar Borno, Najeriya. Littafi a watan Maulidi tun daga farkon shi har ƙarshen shi kyauta ne, ba ina nufin a ko'ina ba ne. A wannan sabon shagon da muka buɗe shi ɗin ne kaɗai. In dai kana cikin Maiduguri ko a ina, in ka zo wannan shagon, littafi kyauta za a sa maka shi har watan Maulidi ya fita, sai a ɗora daga inda aka tsaya. Haka zalika ina mai farin cikin sanar da ku sabon shagon namu yana nan na tura littattafai da dama, littafi na Bin Hamza ko na Sadiq Abdul Dan Salma, Mashwalit, Maman Yusuf da dai sauransu. In dai littafin Hausa novel ne, to za ku same su rankata kaf, sabi da tsofi za ku same su. Zainab Mai Agogo, abokiyar nishaɗi, Hajiya Mera, Ɗan Bello, Ɗan Musa, duka da ma waɗanda ban ambaci sunayensu ba saboda sunayen mutanen namu da yawa. To a halin yanzu sauƙi ya samu, rahusa ya samu, kasancewar kanuran nan ba lallai ku gane me ake nufi da garaɓasa ba. To sauƙi ya samu a halin yanzu, littafi tun daga 1 ga watan Maulidi har zuwa ƙarshen watan Maulidi kyauta za a tura muku a wannan shagon namu. Ko kuma sauran mutane ku fahimci bayanin da na yi, ba ina nufin ko ina ba, a wannan sabon shagon namu ne muka ba da wannan garaɓasan. Don haka za ku iya amfani da kuɗinku a ta wani ɓangare. Masu anko za su yi anko na watan Maulidi saboda murnan zuwan wannan wata na haihuwar fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine bayanin da nake yi. Shagon namu kuma yana nan kamar yadda dai kuka sani na muku bayani. Idan ka wuce Nefa ta bakin kasuwa, tamkar za ka tafi Gwange, kana wuce wurin Nefa kaɗan, ba za ka yi doguwar tafiya mai nisa ba, za ka hango Benin. Benin ya yi zaman kafaɗa da kafaɗa da tashar Dambuwa ta garin Maiduguri. To shagon yana nan a gindin Benin. Don neman ƙarin bayani kuma za ku iya kiran mu ta wannan lambar kamar haka: 08038793832. Mun gode, ku huta lafiya. To mu je zuwa cikin labarin namu Mai taken Cin Amana ko Fansa. A haka bacci ya gaba da su, ba su farka ba sai ƙarfe 7 na safiya, wadda da safe suka yi alwala suka yi sallah. Fatima kunyar haɗa ido take da shi, yayin da shi ko tsokanar ta yake na irin magiyan da take masa da yadda take abubuwa. Sai kawai ya ga sai da ya ga za ta yi kuka ne ya ƙyale ta, ya koma yana rarrashi, wadda a haka suka taru suka ci gaba da hirarrakinsu da rayuwarsu. Ya bar ta ita kaɗai, bai ƙyale ta ba. A haka suka gama komai, sai jin kunya take. Lokacin da suka fito, da kanshi ya shirya ta, sannan ya kimtsa shi ma suka zo falo. Saƙon Umman Kairat har ya iso gare su. Lafiyayyen abinci ta dafo musu, aka haɗo yara da direba suka kawo musu. A gefen Kairat amarya kuwa, ƙarfe 10 na safiya motocin ɗaukan amarya suka zo. Cikin Kairat ne ya haɗa ya ba da wani irin kululululululu. Lokacin da labarin isowar motoci ya riske ta, tun kan a ce ta fito ta fara kuka. A haka aka ɗauke ta zuwa gurin iyaye. Kowa ya mata faɗa, yayin da ummanta sai a yanzu ne ta ji tausayin ‘yar tata, inda ta yafe mata kuma ta rungume ta, inda ta mata nasiha, aka ja ta zuwa wurin tafiya. Ganin iyayen Haidar aka gidan iyayen Haidar aka fara kaita, da kafin nan suka mata nasiha aka ɗauke ta zuwa babban birnin tarayya Abuja wurin angonta. To alhamdulillah. Mu je cikin labarin kacokam domin jin yadda za ta kasance. Wannan kenan. Da azahar suka isa Abuja, kai tsaye gidan amarya aka sauke su. Gidan kuwa faɗin haɗuwarsa zai iya zamowa ƙauyenci a gare mu, domin ƙarshe ne a gurin haɗuwa. Da yake ba kwana za su yi ba, nan da nan suka gyara mata gida, ko ina ya fara tashin ƙamshi, kamar yadda ita ma amarya ta gaji da haɗuwa, sai ƙamshi ke tashi a jikinta. Bayan sallar la'asar suka baro Abuja suka kamo hanya. Kairat ta ci kuka ta gode wa Allah, dole ta haƙura ta rarrashi kanta. Tun tana sa ran ganin angonta har ta cire rai, ga yunwan da take ji, ta miƙe ta fara neman kicin. Allah ya taimake ta ta gan shi a cikin kicin ɗin nan kuwa sto yana nan. Lokacin da ta leƙa kuwa, shaƙe ke da kayan abinci, firish kuma gashi nan da nama kala-kala da kayan miya. Bata ɓata lokaci ba ta ɗora shinkafa da kaza da miya. Daga ita har Fatima gwanaye ne a gurin girki. Kankace menene, gida ya baɗe da ƙamshin girki. Nan da nan ta gama, ta juya a kula, sannan ta ɗebi nata ta yi ɗaki da jus ɗin nan da jus ɗinta, ta ɗauko abincinta ta dawo dining ta zauna da fara ci, hannu baka hannu ƙwarya, saboda yunwa da ya kama ta sosai. Tana gamawa kuwa ta kwashe kayan ɗin baki ɗaya ta kai kicin. Bata fito ba sai da ta tsaftace komai ta maida shi mazauninsa. Har izuwa dare ba Haidar ba alamarsa. Tsoro ne ya biya kama ta, inda ta kira namban shi aka ce mata a kashe. Ba ƙaramin tashin hankali ta shiga ba, ta yi kuka har ta gode wa Allah. Bayan idar da sallar isha'i ne ta ji ana nokin na ƙofar falo. Da sauri ta zo ta buɗe, wani ta gani a tsaye. Tun kafin ta yi magana ya duka ya gaishe ta, ya miƙa mata wata 'yar ƙaramar jaka ya ce, "In ji Haidar." Ta amsa jiki a sanye, ta mai da ƙofa ta rufe, ta dawo falo ta zauna. Kafin ta buɗe jakar ta ga kuɗi ne kimanin ₦300,000, sai takardan da yake maƙale a jikin kuɗin. Takardan ta ɗauka da sauri ta fara karantawa kamar haka: "Amarya, kin sha ƙamshi. Ina mai miƙa miki barka da zuwa gidana. Na turo miki wannan saƙo ne saboda hasashe na ya nuna mini kin fi buƙatar su akan kulawata. Ni na yi tafiya, bana ƙasar. Maybe nan da wata 2 zan dawo. Idan za ki iya jira na sai ki jira, in ba za ki iya ba hanya a buɗe take. In kin tashi tafiya ki bawa mai gadi ki zai ajiye mini. In kuma kin zaɓi zama zuwa lokacin da na gama, shikenan. Dan ba zuciya ce da ke ba, na yarje miki ki zauna. Za kuma ki iya ɗauko wani daga cikin ƙannenki ta taya ki zama kafin na dawo. Duk abin da kike buƙata ki min text, ba na son jin muryarki." Rushewa ta yi da kuka gwanin ban tausayi, faɗi take, "Haba Haidar, me yasa zaka min haka? A kawo ni gidanka a matsayin amarya, amma ka iya barin ƙasar ba tare da ka zo ka ga lafiyata ba." Ta ci gaba da kuka kamar ranta zai fita. A gurin bacci ya ɗauke ta, bata farka ba sai da ta fara jin kiran sallah. Da ƙyar ta iya miƙewa ta haura sama inda ɗakin ta yake. Wanka ta yi, ta ɗauro alwala, ta zo ta yi sallah. Tana idarwa komai ta gama komai komai bata shafa ba ta jawo wayarta ta kira Fatima. Bugu biyu zuwa uku ta ɗauka, cike da murna take cewa, "Sista, ina kika baro angon naki kike kira na da asuban fari haka daga idar da sallah?" Rushe mata ta yi da kuka. Hankalin Fatima ya yi mugun tashi, ta fara tambayar ta abin da ke faruwa. Kaira ta bata labarin komai. Fatima ta tausaya mata, haƙuri ta bata dan ba kaɗan ba, ta kwantar mata da hankali haɗi da Bata nasiha da shawarwari ta haƙura suka yi sallama. Shi kuwa Haidar ba komai ya sa shi barin ƙasar ba sai don tabbacin rasa Fatima da ya yi a wannan daren da aka kai ta gidan miji. Kwana yayi yana kuka saboda kishi ne yasa da ya rufe masa idonsa, ganin su kawai yake suna rayuwar aure a wannan daren kawai dai har rama sai da yi. Wannan dalili yasa ya ƙaurace wa ƙasar baki ɗaya, uwa uba ma da haushin Kairat da ya yi, saboda ya san ita ce sila. Kairat kuwa Umman Fatima ta kira ta shaida mata Haidar ya yi tafiya, amma dai ta ɓoye mata bai kwana a gidan ba, sai dai ta ce mata ya ce ta ɗauko wani a cikin ƙannenta wadda zai taya ta zama, shi shine take so a bata Yasmin kafin ya dawo. Faɗa umman nan ta rufe ta da shi akan ta yi zamanta ita kaɗai, ba sai an kawo mata kowa ba tunda akwai masu gadi. Kuka Kairat ta sa mata wadda ya tilasta wa Umma amincewa da cewar gobe za a kawo mata ita, amma yana dawowa za ta dawo ita ma. Godiya Kairat ta dinga yi wa Umma, daga ƙarshe ta kashe suka tsaye da magana akan direban Kairat ɗin ne zai je ya taho da Yasmin. Lokacin da Umma ta shawarci abban sai Yasmin ɗin bai hana ba, sai fatan alkhairi da ya yi musu. Yayin da gurin umman Kairat ɗin ta je ta sanar mata ita ma abin da ke faruwa, ba ta hana ba. Yasmin kuwa duk miskilancinta sai da ta nuna ta ji daɗin zuwa Abuja nan da ta yi, nan da nan ta shirya kanta ita ma kayanta. Kairat kuwa ƙosawa ta yi gari ya waye a kawo mata Yasmin don kaɗaicin da ya ishe ta, uwa uba kuma dama ta yi missing ɗin Yasmin. Da sassafiya direba ya ɗauko Yasmin, ƙarfe 5 na yammaci ya dawo da ita garin Abuja. Kairat da gudu ta je ta rungume ta tana murna da zuwanta, ita ma ɗin rungume Kairat ta yi, ta yi murna matuƙa. Ɗaki guda ɗaki ta kai Yasmin, wanka ta mata, sannan ta kimtsa ta, ita ma ta yi nata, suka dawo falo suka ci abinci. Kairat tana kula da Yasmin sosai don ba ƙaramin so take mata ba. A cikin sati guda Yasmin ta ƙara haske, jikinta ya yi kyau, ta yi bulbul. Zuwan Yasmin yanzu kuwa ya sa Kairat damuwanta ya ragu sosai, sai dai a kullum kwanan duniya sai ta tura masa saƙon gaisuwa, bai taɓa dawo mata da amsa ba, ita kuma bata fasa ba duk ranar duniya. Yasmin ba ta da aikin da ya wuce ta zauna ta kalli katun, domin yana ɗaya daga cikin abin da yake sa ta nishaɗi. Idan ko ba kallo take yi ba, to za ka same ta a gadin ɗin gidan tana wasa a gidan ɗin ita kaɗai. Sakin jikin da Yasmin ta yi a gidan ɗin ne har mamaki yake ba wa Kairat, saboda ta san halin Yasmin na rashin sabo da mutane. Ko me za ka bata dan kusa ba ita ɗin ba za ta so haka ba. To lallai ko sai dai kai a banza, don ko kallon arziki ba za ta ma ba. Yasmin tun a halin yanzu da take yarinya yar shekara 8, idan mutum ya kalle ta ya san idan ta girma ba ƙaramar mace za a yi ba, domin Allah ya kyautata mata suranta. Fara ce amma tana da ɗan sirkin ja wadda ya bata damar yin shige da Indiyawa. Tana da yalwataccen gashi a kanta baƙi mai tsantsi, sannan kuwa tun tana ƙarama ba ta son kitso. Irin yaran nan ne masu ƙiba irin ta yarinta. Wannan dalili yasa ko kaya aka sa mata zaka ga ya amshi jikinta. Tana da manya-manyan idanuwa sai dai da kuma manyan gashin idanuwa, idan ta ma limshe su kamar mai jin bacci. Wannan dalili yasa ba sa fitowa sosai, su ake kira da sexy eyes. Duk yadda ta motsa bakinta kuwa dimple sai sun fito. Idan ko ta yi murmushi, kyakkyawan wushiryan nan nata zai bayyana. Yasmin kenan, yarinya kyakkyawa mai tsada. To shi kenan. Kuɗin da Haidar ya bata, take ta ɗauki 100,000 ta bayar aka je daga cikin masu gadin gidan ta baiwa ɗaya je boutique mai kyau ya siyo wa Yasmin kaya masu kyau da tsada, inda ya tafi da ita. Ba su jima ba suka dawo da kaya niki-niki masu kyau da tsada. Kairat sayayya ta yi mata kyau ba kaɗan ba sosai, saɓanin Yasmin da ba komai ne in aka mata yake burge ta ko ta nuna ta ji daɗi ba. Ko da ta ji daɗin ba za ta nuna ba saboda tsabar miskilanci. Tun daga wannan ranar kullum Kairat sai ta yi wa Yasmin kwalliya, domin so take kawai kar Haidar ya dawo ya rena mata ƙanwa, saboda tana kallon hakan a matsayin gazawa ne, shi yasa kuɗin da ya bata akan Yasmin suka ƙare. Haidar yana can hajiyarsa ta dame shi da waya akan ya dawo gida, haka kuma kullum abin nan ya koma ɗaukar alhaki. Kar ka bari ya koma ɗaukan alhakin 'yar mutane fa, na gaya maka sosai da sosai. Ta masa faɗa akan ya dawo gida lokacin da watan shi ɗaya da sati 2 da tafiya. Bai so haka ba, amma ba shi da zaɓin da ya wuce bi umarnin mahaifiyar nashi.
Kasuwa ya shiga domin ya yi wa yaransa tsaraba da iyayensa, amma shigarsa inda zai yi sayayyar ya ga kayan mata masu kyau, kawai ya tsinci kansa da buƙatar saya wa Kairat, domin yanzu ya fara haƙura da Fatima, ya amshi Kairat ɗin a matsayin ƙaddararsa. Sayayya ya mata sosai da ita da yaransa. Hakan kuwa aka yi. Washe gari jirgi ya ɗauko shi daga ƙasar Singapore zuwa gida Najeriya ba tare da ya sanarwa kowa zuwan shi ba. A lokacin da ya iso gida, masu gadin gidan sun yi mamakin ganinsa. Kai tsaye bakin ƙofar falon gidan ya nufa. Lokacin da ya murɗa a kulle yake, don haka ya fara knocking. Lokacin da Kairat ta shiga wanka kenan, Yasmin ne ta zo ta buɗe ƙofa. Sanye take cikin riga da skirt wadda ya kasance pink color game da ratsin fari. Rigar mai hannun vest ce, skirt ɗin nan kuma ko cinyoyinta bai rufe ba. Kafar ta sanye yake cikin takalmin nan da ake yayi mai kamar canvas, shi ma pink and white. Sai kanta da ya sha ado da rufin masu kyau, su ɗin ma pink ne da white. Farkon inda aka kama gashin ɗin kuwa pink ne, ƙarshen shi kuma fari aka sa, wadda aka zagayo da shi ya sauko ƙirjinta. Haidar kuwa kusan su ma yayi a tsaye gurin kallon wannan kyakkyawar yarinyar da ke tsaye a gabansa. "From where are you and then what do you want?" Muryan Yasmin ne ya katse shi, don ita bata san shi ba. Duk zuwan da ta yi gidan ba su taɓa haɗuwa ba, duk zuwan da yake yi gidansu. Da sauri ya kalle ta, ita ko sai fari da ido take yi game da murguɗo ƙaramin bakinta, alamar rashin kunya haɗi da riƙe ƙugu. Dariya ce ta ƙwace wa Haidar, don idan ya ce bebin bata burge shi ba, haƙiƙa ya yi ƙarya. Da ƙyar ya ce mata, "Am Haidar, mai gidan nan, za a min izinin shigowa?" Kallon sama da ƙasa ta yi masa, sannan ta kaɗa gashinta ta bashi guri ya wuce, ta mai da ƙofar ta rufe, ta biyo shi a baya. Wannan kenan. Shigowa falon ya ƙare sai can ciki, yayin da ya yi daidai da saukowar Kairat daga sama ɗaure da tawul, alamar daga wanka ta fito. Bata lura da shi ba, kuma abin da ya fito da ita jin ana knocking na ƙofa ne yasa. Sai da ta gama shigowa falon sannan ta gan shi. Suman tsaye ta yi don bata taɓa tsammanin ganin shi yanzu ba. Da gudu ta haura sama domin suturce jikinta, ba ƙaramar kunya ne ya kama ta ba ganin shi a haka. Zama ya a gefen ɗaya daga cikin kujerun falon, a gajiye yake, ba ma zai iya haurawa sama ya huta ba. Yasmin ce ta ƙariso cikin takunta na ƙasaita, ta samu kujeran da ke kusa da shi ta zauna, ta ɗora ƙafanta ɗaya kan ɗaya. Haidar dai kallon ikon Allah yake, dan abin Yasmin ɗin sai kallo. Hannu ya miƙa zai ɗauko remote domin sauya tasha daga MBC 3 zuwa MBC Bollywood. Tarab ta riga shi ɗaukar remote ɗin nan, ta hau kai ta zauna. Da sauri ya dube ta, baki baki ta murguɗa game da hararansa ta ce, "Malam, ka bar ganin fa gidanka ne nan, ni ba za ka canza min channel ba, saboda tunda na zo gidan nan nake kallo. Ko ita Anti Kairat sai dai ta je falon sama ta yi kallo, kai ma fa in ka matsu da kallo, you can join her a sama, but not here, dan nan for MBC 3 kawai." Ikon Allah sai kallo. Wato yanzu Haidar ya fahimci wannan kyakkyawan da ke gaban shi ba ta da kunya, sai dai ɗan banzan kyau. In ba haka ba ta yaya? Shi dai in ba idon shi ne ke mishi ƙarya ba, tana mishi kama da Fatima, sai dai ta fi Fatima kyau nesa ba kusa ba. Murmushi yayi ya ce, "To madam, bara na je sama." Ihu ta sa ta fara birgima a gurin tana kuka. Da sauri ya ɗaga ta yake tambayar ta dalili. Kan ta bashi amsa, Kairat ta fito daga ɗaki cikin kwalliyar ɗaukar hankali. Da sauri ta je ta kama Yasmin tana tambayar ta menene ya faru. Cikin kuka ta ce, "Ba wannan ba ne ta nuna shi, ko kunya ta bai ji ba, ya iya kallon idona ya ce mini wai madam, sai ka ce ni ɗin ƙatuwa ce." Ta ƙarisa zancenta da kuka. Dariya ne ya kama shi ba kaɗan ba, don haka bai kula su bai tashi ya ɗakin shi yana dariya. Kairat da ƙyar ta rarrashi Yasmin, inda ta yi shiru, ta zaunar da ita a falo, suka ci gaba da kallon katun da ake nunawa a TV. Yayin da Kairat take tunani a zuciyarta shine shi in ya dace fa in je gurin shi, ko kuma shi ya dace ya fara zuwa gare ni ne kam. Ni ban ma san ya za a yi ba fa. Tambayar da ta yi wa kanta kenan, ta rasa amsa. Haka yasa ta miƙe ta nufi ɗakin shi, zuciyarta na dukan uku uku tara tara. Sallama ta yi a ƙofar ɗaki, da ƙyar ya amsa sannan ya mata izinin shiga. Ta tura ƙofar ta shiga, jiki a sanye, yana tsaye a gaban mirror sanye da gajeren wando yana tsane jikin shi, fitowar shi daga wanka kenan. Dukawa ta yi a bakin ƙofar ɗin saboda ganin shi da ta yi a haka, wadda ya sa ta bi ta rikice, bata taɓa ganin namiji babba kamar shi a haka ba. Da rawar murya ta ce, "Sannu da zuwa, ya hanya?" Bai juyo ya kalle ta ba, bare ta sa ran zai amsa, illa ma samun guri da ya zauna gefen gado.
Ya hurgo mata tawul ɗin hannun shi a jikinta. Da sauri ta ɗago kai tana kallon shi da cike da iko da isa, ya ce, "Ƙari so ki goge min jikina, ki shafa mini mai." Ido Kairat ta kwalalo waje da jin zancen nashi. Hannu ya kai zai tsole mata ido, da sauri ta rufe idon ta. Shi ko cewa yayi, "Da kin tsaya ai da na yi maganin maitar taki, tunda na lura maitar taki a idon ki take." Ita dai bata ce komai ba, sai kunne da ta kasa tana tsoro, dan ba yanzu ta tsorata da shi ba. Ganin ba ta da niyyar abin da ya sa ta ne yasa ya miƙe ya ƙarisa inda take, ya ɗago ta suka fuskanci juna, ya ja ta baya. Ja da baya ta dinga yi kawai yana binta, sai da ta haɗu da bango ya ƙariso. Da sauri ta rufe fuskanta da hannu. Hannunsa ya sa ya cire hannun nata daga kan fuskanta, ya danna hannunta da bango, ya haɗa da nashi, ya matso da ita jikin shi ta yadda ƙirjinta na gogan ƙirjin shi. Rintsa ido ta yi da sauri saboda faruwar hakan zai ta yi tamkar wutan electric aka jona mata ya mata shocking. "Aljani kika gani kike rufe ido? Idan za ki buɗe idonki, ki buɗe idonki, ki yi wa kanki hakan. Ba na son iskanci da gulman banza." Kunya ce ta sake kama Kairat, ƙoƙarin zamewa take amma yana riƙe da ita. Daga ƙarshe ma haɗa bakin shi da nata yayi, ya fara kissing ɗinta, wadda Kairat zai ta yi tamkar ba a duniya take ba. To wai me kuke tunani Haidar kan yake yi ne kam? Bai ba ku mamaki ba? Mu je zuwa. Ai kuwa tamkar zuga shi ta yi, ci gaba da kissing ɗinta kawai yayi yadda ya ga dama. Gabaki ɗaya ya gama kashe mata jiki, dan babu ƙarya Haidar gwani ne ta fannin sarrafa mace. Zuwa yanzu hankalinta ya fara tashi, magungunan da ta sha na mata ne suka fara aiki, ta fara haurawa sama, ta kai matuƙar linta, ta kai linta a gininta. Burinta kawai shi kenan a yi abin da za a yi, a ci gaba da gini domin a samu a yi rufe. Haidar sai da ya fahimci ta kai mizanin da yake buƙata tukunna ya sake ta ta faɗi ƙasa, don ba ta da wani ƙwarin da za ta iya tsayuwa da ƙafarta. Bin shi take da idanu waɗanda suka ƙanƙance saboda sha'awar da ya taso mata. Yi take tamkar ji take tamkar za ta jawo shi jikinta. Shi kuwa toilet ya shiga ya sakar wa kanshi ruwa, inda ya fito ya same ta inda ya bar ta. Ko motsi bata iya yi ba, ci gaba ta yi da kallon shari ya gama kimtsawa. "Mu je ki bani abinci na ci mayya kawai." "Wallahi kurwata kur menene maye sai dai ya ci kanshi wallahi. Wannan cikin sai dai ki gan shi ki ƙyale, kuma in kika ɓata min lokaci za ki rena kanki." Yana faɗar haka kuwa ya fice daga ɗakin ɗin zuwa falo, inda ya tarar da gimbiyar gidan kwance akan kafet ta yi bacci rungume da teddy ɗinta gwanin sha'awa. In tsugunnawa ya ɗauke ta ya kai ta ɗakin shi. Kairat sai ganin shi kawai ta ya dawo ɗauke da Yasmin, jiki babu ƙwari ta miƙe za ta amshe ta. Ko kallonta bai yi ba, ya je kwantar da ita kan gadon shi yana gyara mata kwanciya kafin ya juya ya fice. Binsa ta yi a baya, ya je dining area, ita kuma ta je kicin ta fito da abincin da ta gama ta zo ta girka. Shi kenan dama ga Haidar ya dawo. Zuba mishi ta yi jiki a sanye, sannan ta koma gefe ta zuba mishi ido. Yunwa take ji, amma yanayin da take ciki ba zai bar ta ta ci abinci ba. Lokacin da ta gama komai sai da ta share hawaye, Haidar na lura da ita. Kasa jurewa ya yi, jan kujeran shi ya zo kusa da ita, ya ɗebo abincin ya nufo bakinta da shi. Kau da kai ta yayin da kukan da take ɓoyewa ya kuɓuce mata. Ya rufe bakinta ta yi gam, ta miƙe da gudu ta yi ɗakinta, ta faɗa gado ta fara rusa kuka cike da ɗimbin da na sani. Kasa cin abincin Haidar ya yi, inda ya kasa ƙarisawa cikin kwanciyar hankali, inda ya shiga tuhumar kansa. Anya yana yi wa Fatima adalci kuwa? Yanzu inda ita ya aura zai mata haka kuwa? Kai kai kai, no, ya ba wa kanshi amsa, dole ne na yi wani abu. Ya miƙe ya nufi ɗakin nata, a kwance tarar da ita. Haurawa gadon ya yi baki ɗaya ya rungumo ta jikinsa, ya fara kissing ɗinta fiye da wadda ya mata ɗazu. Numfashinta har ɗaukewa yake yana zuwa yana dawowa lokacin da hannunsa ya sauko kan ƙirjinta. Wasa ya fara da su ba kaɗan ba. Faruwar hakan kuwa daɗin da ta ji ba zai misaltu ba. Tun tana noƙewa har ta fara maida mishi da martani, sai da ya raba ta da kayan jikinta kaf, ba ma bai nemi kusantar ta ba. Wasa ya ci gaba da yi da ita, wadda sai da abin da ya taso mata na muguwar sha'awa ya tabbatar ta rabu da shi kafin ya ƙyale ta. Ya kwanta yana mai da numfashi. Kairat ɗin ma kwanciya ta yi a gurin, sam ko hannunta ta kasa ɗagawa bare ta yi yunƙurin miƙewa. Idanunta a rufe suke tana tuno da abin da Haidar ya mata. Lallai aure rahama ne ga waɗanda Allah ya azurta da yinsa.
A yau kuwa dai ga ta a cikin yanayi na so da ƙauna wadda ko a mafarki bata taɓa zaton tsintar kanta a ciki ba. Hajiya, ai sai ki tashi ki je ki wanka tunda an so kiran sallar magariba. Na shiga uku ni Haidar, Fatima ta haɗa ni da bala'i, ni dai ba zan iya wannan jarabar taki ba, gwanda ma tun wuri ki bari ki tanadi lemun tsami dan ba za ki tsotse ni ba, na gaya miki. Dan haka ki ji da kyau, ni ba jarababben namiji ba ne. Muryar Haidar ne ya dawo da ita daga duniyar tunanin da ta lula, kunya ne ya kama ta, ta miƙe ta shige toilet, ranta na mata ƙuna game da abin da Haidar ya faɗa mata, amma babu komai. Tabbas ita ta jawo kanta. Yana fita kuwa ɗakin sa ya nufa, inda har yanzu Yasmin bacci take. Kayan jikin shi ya rage, je inda ya samu ya yi wanka domin samun sallah a jam'i. Ni ɗan Hamza ina gefe na ce, Haidar kenan. Za ka rantse da Allah shi bai yi releasing ɗin ba, irin maganan da yake faɗa ma Kairat ɗin nan, wai ala dole ita ce ta ji daɗi. Lallai kuwa. Da sauri ya fito ya shirya ya wuce masallaci, yayin da ita ɗin ma Kairat ta fito tana kwalliya cikin wasu ƙananan kayanta English wears ɗinta. Faɗan abubuwan nan kan ba bayani, domin kusan tsirara take. Ta sha alwashin sai ta dawo wa Haidar da memory ɗin shi da ya losing har yake faɗa mata magana san ran shi. Zama ta yi akan wurin ko zani ta ɗaura ta yi sallah. Bayan ta idar ne ta cire zanin ta nufi kicin domin ɗora musu abincin dare. Tana kicin ya dawo. Motsin shigowar shi ne yasa ta fito daga kicin da sauri a zuwan za ta ɗauko wani abu a ɗaki. Haidar lokacin da ya ganta kusan faɗuwa ya yi saboda ta gama rikitar da shi. Ya fahimci da biyu ta yi wannan shiga, amma da yake shi ɗin ma smart ne, sai tuntsire da dariya har da tafa hannu yana nuna ta. Ta waiga tana kallon shi, ganin yana nuna ta ne yasa ta fara bin jikinta da kallo domin ganin abin da yake wa dariya. Ya ƙariso inda take, still da yana dariya, nuna ta da hannu. Bayan ya dawo serious ya ce, "Ayya ayya Kairat, kin makaro. Haidar ba irin waɗannan mazan ba ne da ake siyan su da wannan shegiyar tsinanniyar shigan. Don haka ki nemi da kin nemi shawara ta kamin ki haka. Don haka da zan ce karki ki sa kayan ki na Hausawa don sun fi miki kyau, amma wannan da kika sa mai da ke tamkar wata biri ko kuma biri ko tsari babu ba. In dai ni ne ko za ki iya yawo tsirara a gidan nan, ba za ki ja hankali na ba, don har yanzu baki mallaki abin da nake so matata ta mallaka ba. Akwai sauran aiki a gaban ki maiya kawai." Yana gama gaya mata maganan nan ya wuce ya barta. Durƙusawa ta yi a gurin ta fashe da kuka, wadda tun da yake faɗa mata maganganu bai taɓa gaya mata masu zafin da suka ƙona mata rai irin wannan ba. Tana durƙushe a gurin ta ci gaba da kukanta, ba ta da niyyar tashi. Kaurin abincin da ta ɗora ne ya farkar da ita, da gudu ta nufi kicin ɗin. Lokacin da ta buɗe tukunyar, abincin ya ƙone. Kashe gas ɗin kawai ta yi ta koma ɗakinta. Girkin ma ta fasa yi. Sai ƙarfe 8 Yasmin ta farka a bacci. Kalle-kalle take yi a ɗakin domin ta san ita dai tun da ta zo gidan nan bata taɓa shiga wannan ɗakin ba. Idanunta ne ya sauko kan Haidar da ke zaune kan kujera yana kallonta. Da sauri ta diro daga kan gado ta nufo shi a shagwaba ta ce, "Ina antina take na ganka a nan? Ni dai ka kai ni gurinta." Ta fara buga kafa a ƙasa da sigar shagwaba. Kama hannunta ya bai ce mata komai ba, dan shi akwai shi da son rigima, ya fahimci bebin akwai rashin kunya. Ɗakin Kairat ya kai ta, bai shiga ba, daga bakin ƙofa ya tsaya, ita sai ta shige, shi kuma ya dawo ɗakinsa. Yasmin tun da ta shige ɗakin ta sa wa Kairat rigima, yunwa take ji. Tashi ta yi ta bata abinci. "Yasmin, ki je ki sha complex mana, tun da dai kin iya haɗawa, ni ban yi abinci ba." "Ni wallahi anti ba zan sha complex ba, abinci zaki bani." Ta yi magana cikin shirin son kuka. "Oh my God, Yasmin, baki san abin da ke damuna ba. Dan Allah ki je ki sha complex. Gobe, tomorrow I'll promise you zan miki girki mai daɗi." Ta yi magana da lallashi. Wani uban ihu Yasmin ta sa kamar an yanka ta. Birgima ta fara tana kuka iya ƙarfinta kafin wani waye. Kairat zai ta yi kamar ta rufe ta da duka saboda baƙin ciki, ko magana ta kasa yi mata, ta kasa mata, ita kuma sai kuka take yi. Hakan ne ya jawo hankalin Haidar, da sauri ya zo ɗakin, ganinta a kwance a ƙasa tana kuka, Kairat na kan gado a kwance ne, ran shi ya ɓaci ya fara faɗa. "Wato na fahimci ba iya maita da ƙwace kika iya ba, na fahimci har ma da mugunta kika iya ko? In ban da baƙin zalunci irin naki, ta yaya yarinya tana kuka amma ba za ki kula ta ba, za ki bata abin da take so ba, saboda baki buƙata na huta a gidana? Kin fi so ta yi ta kuka ne kuma hayaniyar ta ya dame ni kenan.
Ya koma kan Yasmin ɗin sannan ya ce, "Ke, mu fa nan ba a mana kukan banza. In kika kuskura na ƙara jin kukan ki a gidan nan, sai na zane ki sha sha sha." Ya faɗi haka haɗe da zaro ido, wadda ya sa Yasmin ta yi mugun tsorata da shi matuƙa, ta ja baki ta yi shiru. Sai da ya ga ta nutsu ya sassauta murya yake tambayanta abin da ya sa ta kuka. Da tsoro ta sanar da shi. A fusace ya nufi wurin Kairat, jawo ta ya suka fice daga ɗakin. Bai zauna da ita ko ina ba sai kicin. Suna shiga ya sake ta ya ce, "Kar ki kuskura, har ke kin isa a gidana a ƙiyin girki? To baki isa ba wallahi, sai kin yi." Eh, lallai yau ake yin ta. Dole sai kin girka abinci ko sau uku ne a gidan nan, ke ko da fiye da haka ne, ko ba za a ci ba sai kin girka, in ban da baƙin hali irin naki. To mu je zuwa kashi na gaba, tare suke da yardan Allah. A huta lafiya.